Kira ne ko mu ce sako ne zuwa ga malamai gaba ɗaya, musamman wanda suke ƙasashen waje, musamman kuma a Najeriya wanda za mu iya ce yaran mu ɗaya. A Najeriya ma mu ce kai a Kaduna, zuwa ga wani malami wanda akan ce ma Ibrahim idan ban manta sunan shi ba, wanda yana kasa lamba game da abubuwan da suka shafi ƙasar tamu Niger. Wanda babu shakka kwanakin ga duk wanda ke bibiyan cewa da kawon watsa labaru ya ji abin da ke wakana a garin namu, a ƙasar tamu. Wanda wanga ƙasar tamu babu shakka abin da ya faru a ciki, musulunci baya goyon baya juyin mulki. Musulunci baya tunzura mutane zuwa cewa a yi juyin mulki. Amma duk lokacin da aka samu cewa aka yi juyin mulki, aka samu da cewa an samu shugaba ko ta hanyar ƙarfi ne, abin da musulunci ya karantar da mu shine wajibi ana yi ma wannan shugaban biyayya, a yi masa addu'a Allah ya kare shi. Amma sai kwasam ga wani bawan Allah nan wanda wai da sunan musulunci da sunan malamta yana gaban mutane a Kaduna, wala Allah a masallacin shi yake furta wa'ansu kalamai wanda a cikin wannan kalamai akwai jahilci, jahilci ta fannoni daban-daban. Ya jahilci ƙasar Nijar, sannan ya jahilci ma meye shari'a ya huɗu. Abu na farko ke gwadin jahilcin wannan malami dan uwan Ibrahim, Allah subhanahu wataala ya kare ƙasar tamu daga fitintunu na bayyana na ɓoye. Yana daga ciki cewa a shari'a musan da shari'a ta karantar da mu da cewa jalbul mana daf'ul mafsadati, tunkuɗe banna, muqaddamun ala jalbil masalih, shine ake gabatarwa bisa kan shayo amfani ko kuma wata maslaha, wani amfani ko ya zama da ake gani. To tunkuɗe banna, shaye banna, wannan shine za a dibi, ba a dibi wannan maslahan da zai zo. Maganan da yake bisa kan shugabannin namu, maganan da yake bisa kan ƙasar Niger, babu abin da zai ƙara sai cewa banna. Kuma shi wal Allah yana dubi zuwa ga wani maslaha da yake samu ko na wa'ansu jama'a, gungun wa'ansu jama'a. In ba haka ba da ba zai yi shi ba. Sannan abu na biyu, a shari'a haramun ne ka zo ka yi magana bisa kan shugaban wani ƙasa, ko ya kasance ta hanyar siyasa ne ya zo ko kuma ta hanyar inkilab kamar yadda ya faru a ƙasar da tamu. Haramun ne kai so ka zo ka shiga kai ƙasa nan ba ci kai ta'ana ta ba makarantarwar magabata na ƙwarai, amma kai ire-iren su suna da yawa. Kina hanya ta biyu da ke gurkewa akwai jahilci da shi. Sannan abu na uku ya ce ai wa'anda suka yi juyin mulki ma'ana mutane ne wanda ma'ana ko magana ma ba su iya ba, ba su san abin da za su faɗi. Saboda Nijar komai akwai kwanciyar hankali, ga arziki nan ga kaza. Sai mu ce subhanallah, kai baka san Nijar ba wallahi. Da ka san Nijar ka san ina ne Tilabe, sannan ka san ina ne Jifa, inda ake ɗauke mutane a rasa inda aka shiga da su shekaru aro aro, akwai wa'anda har yanzu ba a gane su ba. Nan a kasa mana cewa Tilabe da akwai inda ko da yaushe mu ce kowane ini mutane ana kashewa, mutane na bari kauyukansu, garuruwa na watsewa. Tawa ma in akwai wa'ansu wajaje da akwai iri-irin wa'annan bala'i. Amma wai sai malami ya zo ya zauna yana magana cewa ai akwai tsaro. Kai ba mu san shi za mu gaskanta ko kuma shugaban nan. Shugaban da ya huce ma da kansa shi Bazoum Muhammad da kansa bisa kan tele national mana ana magana aka sa a cikin shugabancin shi ne aka wani cewa akwai tabarbarewar tsaro. Amma shi wani daga Najeriya wai yana ce ai akwai tsaro akwai komai. Idan wannan yana gwadi bai san Nijar ba, wannan ma jahilci ne da ya sa shi a cikin wannan abu. Sannan abu na uku shi da ke gwadi jahilci, ya ce ai yan Nijar ai duk da ka gani kai ka san da ba su ji daɗin wannan abu nan. Subhanallah, ni kai na tambayan kai na wani Nijar ke zance, ko yana magana bisa kan Nijar nahar Nil cewa da isan da ake gani, ko kuma a ƙasar Nijar. Inda ƙasar Nijar ne ma'ana wannan ba gaskiya ba ne. Malam ya hudi ma'ana saɓanin gaskiya, saboda abubuwan da 'yan Nijar suka ji da jikin nasu da abubuwan da suke wakana, wallahi kowa ya san abin da ya faru innan. 'Yan siyasa sun ishe mutane, mana sun gada mu mutane mana bala'i da masiba. 'Yan siyasa su dukkan su gaba da kakaf, ban hidda ko guda ba, mana musamman wa'anda aka yi ma juyin mulki, mana cewa da parti inda su ne ke da iko. Wani sun gwada sun gallaza ma mutane kina. Amma wai malami ya zo ya zauna daga can yana magana yana cewa ai 'yan Nijar sun ji daɗi. Ko me yasa 'yan Nijar ba su ji daɗi ba? Abin da yasa 'yan Nijar suka ji daɗi da abin da ya waƙa, duk da cewa mun ce musulunci baya mi mana baya goyon baya irin wannan, amma ya wakana dole a amshe shi da hannu biyu. Me yasa mutane suka ji daɗi? Abu na farko abin da saboda an gallaza mutane, mutane suna cikin wayo ne kaina ina ne zamu ga taɓarɓarewar tsaro. Hatta da wanda shugaba da kanshi, shugaban da ya shuɗe da kanshi ya ce ai 'yan ta'adda sun yi sojawan mu iya yaƙi, haka na kuma sun yi su ne mana ils sont plus aguerris. Kina yana yiwa malami ya jahilci bai san me faransanci ba, yalla tarjama mai ake, in tarjama mai aka yi to wanda ya tarjama mishi cewa ya mishi ya ha'ince shi, ya zambace shi, kuma ya cewa ai Faransa ne ke bayan wannan, sai mu ce malamin nan ma ya jahilci abu. Da yana bibiyan labaru Da zai gane cewa Faransa hal yanzu su suna akan cewa ba su yadda abin da aka yi gani, domin su suna akai cewa hal yanzu suna so su dawo da wancan. To da wa'anda suka yi juyin mulkin, shugabannin namu na yanzu, Allah ya kare su, da wa'anda aka yi ma juyin mulki, su wane ne ɗiyan Faransa? Malam ya jahilci wannan, ya zo ya yi ta magana bisa ga abin da bai sani ba. Da ya yi shiru ne kamar yadda Annabi yake sallallahu alaihi wasallam, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khairan aw liyasmut. Duk wanda ya imani da Allah subhanahu wataala da ranar tashin kiyama, ranar ƙarshe, ya faɗi alkhairi ko kuma ya shiru, da ya yi masa. Amma ya zo ya faɗi abubuwa da duk mai bibiyar labarai zai gane cewa malam yana daban, ga kuma hakikanin lamurra gaskiya ga inda take. Allah subhanahu wataala ya kare mu. Haka nan ya sa kuma mu sani cewa malamta ba riga ba ne, malamta ba baki ba ne, a'a, malamta aiki ne, aiki da abubuwan da hadisai suka yi, aiki da abubuwan da ayoyi suka yi. Amma in ba haka nan ba, mutum ya koma dabara. Allah subhanahu wataala ya kare mu daga fitintunu na bayyana na ɓoye. Mutum ka faɗi alkhairi ko kuma kai shiru. Wannan shine nake so in isar ma shi wannan malami wanda aka ce ma Malam Ibrahim, Sheikh Ibrahim, wanda ke a Kaduna. Allah subhanahu wataala ya samu gyara. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.